An haifi Ambasada Ismail Yusuf Abba a garin Mubi na jihar Adamawa a ranar 7 ga watan Yulin shekarar 1962. Ya kammala karatunsa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a shekarar 1985, sannan ya shiga aikin harkokin waje a 1986. Kafin wannan naɗi ya kasance jakadan Najeriya a ƙasar Turkiyya. Kuma shi ne tsohon jami'in diflomasiyyar da ya shafe sama da shekaru 35 yana aiki a ma'aikatar harkokin wajen Najeriya. Ambasada Yusuf ba baƙo ba ne a harkokin aikin hajji, domin shi ne jagoranci sakatariyar kwamitin shugaban ƙasa kan aikin hajji tsakanin 2002 zuwa 2007, kwamitin da ya shimfiɗa tubalin kafa hukumar NAHCON a shekarar 2006. Haka kuma ya taɓa kasancewa cikin tawagogin gwamnatin tarayya na aikin hajji a lokuta daban-daban. Kuma dai shugaba Tinubu ya sanar da naɗinsa a matsayin shugaban NAHCON a ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 2026, inda ake jiran amincewar majalisar dattawa biyo bayan murabus ɗin tsohon shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Sale Usman, wanda aka fi sani da Pakistan.